يا رمضان يا نور قلبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya bisa waɗannan ni'imomi da ya yi mana kuma yake ta ƙara maimaita mana su, yake sabuntawa ta hanyoyi daban-daban da suke zuwa ta hanyar sigar zamani, wanda ake ɗaukan abubuwa irin waɗannan na alkhairi domin ƙara wayar da kan al'umma da kuma jawo su kusa da kuma ilmantarwa, wanda mutum ko a wani irin yanayi yake kuma ko a wani guri yake, saƙo zai iya zuwa masa, musamman ta hanyoyin kafofin sadarwa irin waɗannan gidaje na tauraruwa. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Ubangiji Allah ya taimako, Allah ya kai fata mizani. A bisa munasaba ta wannan wata da muke ciki gagarumi, wanda yake wata ne mai albarka, watan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa taki a cikin Alkur'ani, ya zaɓi babban littafinsa wanda ya aiko babban annabinsa da shi, ya zame masa babbar mu'jiza. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta a cikin hukuncinsa ya zama a irin wannan wata ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan aiki wanda yake muhimmi, inda yake gaya mana a cikin Alkur'ani: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana wannan babbar baiwa ta saukar da Alkur'ani a cikin irin wannan wata. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya albarkace mu, mu al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa fa man shahida minkum shahra falyasum. To duk lokacin da irin wannan lokacin watan da aka saukar din da ya kewayo, to musulmi kawai da ya tabbatar da ganin wata kawai ya ɗauka. Wannan doka ce daga Rabbul Izzati wal Jalal. Shi azumi yana da manufofi da yawa kuma akwai hikinkimu, kasancewar Ubangiji subhanahu wataala baya abin da babu hikima a ciki. Allah shine masani kuma shine mai hikima. Malamai da dama sun tattaɓa al'amura da yawa a cikin sha'anin azumi waɗanda maimaita su ba zai zama ɓarna ba, kasancewar kullum akwai mai koyo ko da ku akwai malami. To duk da hakan dai ba sai mun karkata zuwa ga abin da yake maimaituwa yau da goben ba, watakila sai mu ɗan ɗauki wani darasi daga cikin hikinkimun da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya danka su a hannun shi dan ya zo ya sanar da al'umma su. Kasancewar azumin watan Ramadan bai ɓuya ba ga ma'abota hankula cewar wata hikima ce da ake sa jiki ko ake saka ruhi ya zama ya samu wata tajriba, ma'ana kamar wani exercise ne, riyada, ma'ana za a tura a tunkuɗa ɗan adam zuwa ga wani guri, wani fage wanda za a mola shi, a canza masa tunani, a canza masa ɗabi'a, sannan a canza masa yanda zai dinga mu'amala tsakaninsa da me, tsakaninsa da Ubangiji subhanahu ta'ala kansa, da kuma tsakaninsa da halitta ga baki ɗaya. Wannan a cikin hikimomin da suke kunshe da shi wannan irin wannan wata na azumi akwai wannan riyada ɗin, wanda idan ka kalla za ka ga Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam take cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shugaba sallallahu alaihi wasallama da shine wanda ya zama madubi, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya centralizing din idan halitta zuwa gare shi, cewar kada ku yi komai sai dai ku kwafa daga gare shi. Wannan shine uswa shugaba sallallahu alaihi wasallama. To kasancewarsa uswa ɗin nan kuma ƙuduwa, to sai ya zama na cewar idan azumi ya zo kuma gashi Ubangiji subhanahu wataala ya masa taki Alqur'ani: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To wannan taken shi yana nuna cewar shugaba sallallahu alaihi wasallama dukkanin wasu ayyuka da halitta za ta yi, to ana bijirar masa ne zuwa ga halararsa.
Wanda abin da mutum ya yi na daidai sai ya ji daɗi, sai kuma ya roƙa wa mutum ƙarin taraki a wajen Allah. Abinda kuma mutum ya yi ba na daidai ba, na rashin daɗi, sai shugaba ya ji rashin daɗi da wannan aikin, domin yana jin kunyar Allah ya tuhume wannan mai aikin a gabansa ranar alkiyama, sai ya sauri ya nema wa wannan ɗin gafara. To idan watan azumi ya shigo, sai ya zamana cewar galiban jibillar mutane suna tafiya ne zuwa ga ɗa'a, suna kifuwa zuwa ga bin Allah da kuma bin manzo sallallahu alaihi wasallama. Duk inda wata kafa take ta sabo, sai ya zama mutum a karan kansa kawai ya tokaru, azumi ya tokare shi daga barin wannan aikin, sai ya zama babu abin da ake samu daga gare shi ba sai karatun Qur'ani, istighfari, hailala, yawan salloli, ga kuma raya yinin da azumi kuma gabaki ɗaya. So kaga sai ya zama abubuwan duk da ake kaiwa gaban shugaba na mutum mafi yawa a wannan lokacin musulmi, sai ya ga aikin alkhairi ne. To saboda haka wannan sai ya zama sunna ga waɗanda suke halifofin shugaba ɗin sallallahu alaihi wasallam a kowane zamani. Duk zamani Allah subhanahu wataala yana haifar da wasu bayi tsayayyu waɗanda suke ɗauke da wani irin nauyi na halitta, waɗanda a bayan komawar shugaba sallallahu alaihi wasallama to su suke tsayawa da ranar su azumin, da daddare su yi sallan, su yi karatun Alkur'ani da sauran azkaru domin nema wa musulmi gafara a inda suka kauce, a inda kuma suka yi daidai su nema wa Ubangiji, su ƙara nema musu dai afuwar a wajen Ubangiji da kuma samun babban rabo. To wannan abu da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na wannan wata na azumi, ya zo mana da riyada ne, ma'ana exercise, yanda za a horar da musulmi ya zama cewar ko da bayan watan Ramadana ɗin an koya maka ɗabi'ar da za ka dawo ka ɗauki nauyi kai ma, ba a ci gaba da ɗaukan nauyinka ba. Ba kullum kawai sai dai ka zauna kana can kana kwance kana baccinka kana duk abin da ka ga dama, sai dai wasu su ta nema maka gafara a wajen Ubangiji. A wannan musulunci ya koya ma yanda kai ma za ka zama namiji, yanda kai ma za ka goya mai rauni nan gaba. Saboda haka musulunci ba ƙaramin gata ya mana ba, ya zo mana da abubuwan da suke cike da muhimmanci, cike da hikima da ilimi, kuma abubuwa ne waɗanda dukkanin musulmi ya kamata ya zama ya fahimci haka domin mu samu mu tsira tare. Ubangiji subhanahu ta'ala ya amsa mana waɗannan ayyuka da muke yi na ibadu, na azumi da karatun Qur'ani, istighfari da salloli. Ubangiji ya karɓi dukkanin addu'o'in mai biya mana su saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Hakika wannan haka yake, kowa ya ji tambari ya san sarki ne. Hakan ta ba wa Tauraruwa Talabijin, 'yar sarki wacce ta kera sa'a a ɓangaren shirye-shiryen talabijin na wannan zamani. Wannan ta sa Tauraruwa Talabijin take alfaharin sanar da ma'abota kallanta da sauraron ƙayatattun shirye-shiryenta cewa ta zo da sabon salo. Saboda haka take wa abokan hulɗar ta albishir na musamman, 'yan kasuwa masu kantina da shaguna da masu kasa hajar su a kan tebura, hukumomin gwamnati tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin ƙananan hukumomi, kai har ma da yara 'yan dagwai-dagwai manyan gobe, domin kuwa mun tanadar musu da children's cartoon saboda tarbiyyantar da su. Albishir ɗin da muke wa ma'abota hulɗa da mu shine Tauraruwa Talabijin, ko kuma in ce Tauraruwa TV, likkafarta ta ci gaba zuwa gurbin satellite da ake kira da Canal Plus da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, mallakin ƙasashen waje Turai. Dama ce a gare su domin tallata hajarsu da sana'o'i har ma da ra'ayoyinsu, musamman 'yan siyasa. Tauraruwa Talabijin babu gidan da bata leƙawa. Wannan babbar dama ce ga 'yan kasuwa don tallata kayayyakinsu a idon duniya. Ku tuna da cewa mai talla shi ke da riba. Saƙonmu gare ku cewa Tauraruwa Talabijin ta ciri tuta ga Canal Plus.
Kasancewar azumi yana da lokacinsa ƙayyadajje, wanda kamar yadda malamai suka sha faɗi, abu kamar yadda nake faɗa tun a farko cewar za mu ta ɗauke abin da ya zama malamai suna yawan faɗa, sai mu ɗan kauce musu mu faɗa abin da ba a cika faɗa ɗin ba. To kamar abin da yake na ƙarshen azumi shine ana so mutum ya fitar da zakkar fidda kai. To kuma wannan zakkar fidda kan, ko da Hausa mutum ya ji ta, ai zai ma ɗan hasashi cewar akwai hikima a cikinta. Dukkanin wani aiki na alkhairi idan mutum ya gabatar da shi kuma ya zama wannan abin yana da ɗan nauyi a cikin aikin ibada, To akwai wani abu da ake da buƙatar musulmi ya yi na neman Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya karɓi wannan aikin da ya yi na alkhairi. Misali, kana samun ɗa, ba kyautar ɗa Allah ya maka sukutun ba? To dan Allah ya masa albarka, dan Allah ya tsare shi, dan Allah ya ɗaga shi, dan Allah ya kyautata rayuwarsa, sai aka ce yanka rago, sai aka kira wannan abin da suna aƙiƙa ko? Idan mutum ya je aikin haji, shi ma idan ya duk abubuwan nan da ake yi na ayyukan haji tun daga farko har zuwa ƙarshe, to idan mutum ya gama sai aka ce akwai hadaya, shi ma nan sai ya yanka abin da zai zama ya abin nan, kuma ɗan samu wasu abubuwa ma ɗan tuɓa-tuɓai ko wani abu makamancin haka, sai kuma mutum ya fidiya. To haka shi ma azumi idan mutum ya yi shi lokacin da ya zo ƙarshe, to sai aka ce ya zakkar fidda kai. Ma'ana kamar yadda malamai suke faɗa cewar shi azumin ma yana nan a rataye, sai lokacin da mutum ya samu ya yi wannan, sannan azumin zai ɗaga ya tafi inda ya kamata ya je ɗin. To wannan yana nuna ma hikima a cikin musulunci, a cikin dukkanin sha'ani na ibadu akwai hikinkimu waɗanda idan mutum da Allah zai buɗe wa mutum ko yaya ne, to sai ga yana nema ya gagara a cikin al'umma, domin ya san wani abu wanda mutane da yawa ba su sani ba, domin wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Saboda haka ita wannan zakkar fidda kai ɗin ana yin ta ne a ƙarshen azumi, kuma hikimarta bayan mutumin da yake da shi ya tausaya wa wanda bai da shi, wanda bai da shi za a shiga hidindimun sallah, sai kuma ya zama cewar ya koma ya yi tagumi, maimakon ya yi farin ciki sai kuma ya dawo ya yi baƙin ciki. Sai aka ce to kai musulmi ɗan uwansa da Allah ya sa kake da shi, fitar da shi daga cikin wannan kuncin, sashi a cikin farin ciki kamar yadda kake a cikin farin ciki. So wannan kaga shi ma hikima ce. Saboda haka al'amura ne waɗanda suna nan da yawa, kamar aikin hajji, kamar a lokacin sallah babba, lokacin da musulmi gabaki ɗaya wanda Allah ya ba wa dama suke tafiya aikin hajji. Idan sun je, mun yi maganar akwai in an gama ana yin fidiya ko ana yin hadaya, sannan kuma waɗanda suka ɗan samu abubuwa suna yin fidiya. To sai aka ce kai kuma da baka samu dama ba, kai kuma ranar 10 ga wata fita wajen limamin garinku, je ka ya ja ka sallah ta idi. Idan kuma an sauko, in ya yanka rago bisa sunna, kai ma in Allah ya hore maka yanka. To me hikimar yin yanka? Shi wancan yana can wani aiki ya gabatar na kusanci zuwa ga Allah, shi sunan shi aikin hajji aka ce ya yi. To kai kuma fa da kake a nan, kai ma da baka yi a nan ba, sai aka ƙirga maka daga wannan babbar sallah da ta wuce, 1 ga wata, 10 ga wata ko? To 11 ga wata, ai sallah ta wuce ko? To tun daga ranar ana ƙirga maka salloli raka'a nawa kai, kabbara ta harama nawa kai, kabbara ta cikin sallah nawa kai, ruku'u nawa kai, bayan kayi sallama tahiya nawa kai, zaman tahiya nawa kai, tasbihi bayan sallah nawa kai, duk ana ƙirga maka dukkanin aikin alkhairi. Ruwa zaka sha kace bismillahi, takalmi zaka sa kace bismillahi, tufa zaka sa kai addu'a, tafiya za ka yi kai addu'a, abin hawa za ka yi kai, ana ta ƙirga maka ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi, ana ta saka maka a cikin diwaninka. Sai da wata 10 ga watan ta zo, lokacin sai aka ce to kai ma yanka rago bisa waɗannan ayyukan ibadu da ka gudanar a cikin rayuwarka, wanda in an dunkule, idan mutum ma'abocin karatun Alkur'ani ne, alaramma ne, ba zai iya gaya maka adadin haruffa na Alkur'ani wanda kowanne lada 10 ba ne ya karanta a wannan shekarar, ba zai iya gaya maka ba. Idan mutum ma'abocin salatin annabi ne, a wannan da wuya mutum iya gaya ma salati kaza ne. Idan mutum ma'abocin istighfari ne, ba zai iya gaya maka ba. Ko? Saboda haka ayyuka ne tili mutum ya tara daga shekaran nan zuwa shekara, sai aka ce to yanka rago. To kuma za ka ga ai a cikin hikinkimu irin na musulunci, ko yanzu misali mutum ma'abocin neman biyan buƙata, idan aka yi mai saukar Alkur'ani kaza, sai ka ji malamai masu hankali ma'abota nazari da duba sai su ce da kai yi yanka. Ko? Ma'ana fiddawa wannan abun zakkarsa. Saboda me? Saboda watakila sunayen Allahn da kuma waɗannan ismai ɗin da ka ja akwai harara a cikin ba'arun wasu, ko kuma a yawansu ya kai adadin da za su iya haifar da harara ɗin bayan biyan buƙatan ma har da a haɗa da kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda haka yanka.
Dan ka fita salim alim. Saboda haka akwai hikinkimu sosai. Saboda haka shi kansa wannan zakatul fitr din ita ma hikima ce daga cikin hikinkimu waɗanda Ubangiji Subhanahu Wataala ya sanya hikimomi waɗanda suke buɗaɗɗu, akwai kuma rufaffu. Saboda haka abu ne abin yi. Dama dai dukkanin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta shi, dama wannan abun kawai a wajen mumini ba ma sai ya nema ba, kawai ya san shugaba ba zai abin da babu hikima a ciki ba, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yan uwa, ya kamata zakatul fitr a mai da hankali akan ta. Abu ne wanda ya zo a cikin addini, kuma abu ne wanda ya zama abin ishara ko izina daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kasancewar kuma ba su biyayya ne, babu abin da ya rage mana face aiwatarwa. Kuma kasancewar shi azumi abu ne wanda yake doka ce daga Ubangiji Subhanahu Wata'ala a cikin Alkur'ani wanda yake mai girma, ba abu ba ne wanda ake yin shi da ka, abu ne da ake neman iliminsa na musamman, kamar yadda mai malam mai Ahlari ke cewa: "Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi." Mutum ba zai shige shi kawai da kayi ta yi ba tare da ya san hukuncin Allah a cikinsa ba. To saboda haka Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ajiye mana manyan ƙa'idoji a cikin Alkur'ani, waɗanda kuma tafsilin su suna nan a cikin sunna da kuma littattafan fiqh, waɗanda ba ya kamata mutum idan ya samu kansa a ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan al'amura, to lallai ya nemi malami na Allah kuma masani wanda yake a kusa da shi, ya nemi fatawa a wajen shi domin samun tsira, domin ba a bakka kawai ka yi gaban kanka ba. Tun a farko Ubangiji Subhanahu Wataala da ya gaya mana cewar shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kaga tun daga farko ya gaya mana hukunci na farko bayan an kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Tun daga nan mun gane farlancin sa. To kuma wanda duk yana nan a matsayin mazaunin gida, sannan kuma a halin lafiya, lafiya salau, kuma ba a halin tafiya ba, Allah ya ce falyasum, to wannan fa azumi yana a kansa. Wanda kuma ya kasance mara lafiya, rashin lafiyan nan kala kala ce, au ala safarin, ko kuma mutum ya zama matafiyi ne, Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, to zai sha kwanakin adadin kwanakin da ya yi rashin lafiyar. Ko da ana cikin azumi ya warke daga rashin lafiyar da ta hana shi yin azumi, to kawai washe gari ɗorawa zai ya ci gaba, matuƙar wannan rashin lafiyar ba za ta dawo masa a lokacin aikin a idan ya dalilin yin azumi ba. To kaga wannan doka ce, tafsilinta yana nan a littattafan fiƙihu, malamai sun ajiye al'amura dalla-dalla. Bisa larura a nan gurin akwai malamai suna kakkasawa. Akwai alal lazina yutiqunahu da Allah ya faɗa, fidiyatu ta'amu miskin, wanda shi dattijo ne kwata-kwata. Shi dama dattijo ai babu ran da ake sa ran zai dawo yaro ko? Shikenan dama girma ya zo. Wallazi khalaqakum min da'afin summa ja'ala min ba'di da'afin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba ko? Saboda haka tunda ya riga ya tsufa ba a sa masa ran yin ribas a rayuwa. To saboda haka tunda ya shiga wannan yanayi, to ba za ka ce da shi wai in ya dawo saurayi sai ya rama ba. Shi ya shiga wannan marhala din. Saboda haka sai dai tunda ba zai iya ba yanzu saboda rauni irin na jiki, shekaru sun bayar, to sai wannan sai aka ce sai shi ya dinga yin fidiya, ya dinga ciyarwa, ya dinga ciyar da miskini. Da ya an kai azumi shi sai ya ciyar, da an kai azumi sai ya ciyar. To haka na mace wadda take mai ciki, yaron ciki ne, tana fama da laulayi, wannan abun ya zama ya nauyaye ta, ba za ta iya yin azumi ba saboda yanayin jikinta. To wannan fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai ta sha, amma ta ƙirga adadin da ta sha, lokacin da kuma ta samu lafiya ta dawo hayyacinta sai ta rama adadin wannan. In kuma misali cikin ne nan ma ya girma, ya kai munzalin da saboda nauyinsa tana shiga wani yanayi, ya danganta da irin nau'in macen. Akwai wadda tana iya yi, akwai kuma wadda ba za ta iya yi din ba. To.
To wadda ba za ta iya yi din ba, domin shi Ubangiji ya gaya mana yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Shi Ubangiji subhanahu ta'ala baya fatan ya dora mana abin da ba za mu iya ba. A'a, komai da ka sani ɗin nan Ubangiji subhanahu ta'ala ya gaya mana ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. To saboda haka dai kawai abin da ake buƙata shine duk yanayin da mutum ya samu kansa ya ji cewar ba zai iya din ba, to ya tuntuɓi malami ya sanar da shi cewar wannan ga irin yanda ake tafi da shi, domin akwai fatawoyi mabambanta dangane da mabambantan mazhabobi da kuma mabambantan fahimtoci. To duk da haka dai mutum ya tuntuɓi malamin da ya san malami ne masani kuma daga na Allah. Saboda haka sai abu gaya masa cewar abu kaza da ya faru ga yanda ya kamata. Amma dai mafi girman al'amari shine mutum ya gane cewar tsakaninsa da Allah zai iya yi ɗin ko ba zai iya yi ba. Ba kawai dan an faɗa an ce idan mutum bai da lafiyan ba kuma ka tashi da ciwon kai wanda inda ma baka yi azumin ba watakila wani abu na iya ɗauke ma hankalin da ba za ka cika sha ɗin ba har zuwa lokacin da za a sai kai azuminka. Ko kuma tafiyar ce Allah ya faɗa ya ce idan mutum matafiyi ne zai iya ajiyewa ɗin ya yi azuminsa bayan sallah sai ya rama. To sai kuma ya zama na cewar zai iya yin tafiyar ba tare da ya shiga wahalar da ake guje masan ba. To idan ya yi azumin ma shi ma ya yi ko? Eh, haka ne. Saboda haka ya danganta da dai wasu malaman da su ce kaza su ce ga, amma dai abin da yake mafi alkhairi shine duk abin da ya taso makan sai kai tambaya. Haka mata a wajen shayarwa, bayan an haihun ma an rabu da cikin ya dawo ana goya shi ya fita daga gaba ya koma baya, to nan ɗin ma wajen maslahar ita kanta wajen shayarwar za ta iya rasa karsashi a jikinta wanda zai iya ba ta damar ci gaba da shayar da jaririn har abin ya dawo ya shafi jaririn ko kuma ita ya haifar mata da illa a jikinta. An yadda musulunci baya zafafawa a cikin abin da mutum zai zama ya cutu. An yarje mata ta sha, amma ta ƙirga abin da ta sha bayan sallah ta rama. Haka na idan shi jaririn ne ita za ta iya abin nan tsira din, amma shi jaririn zai iya rasa ruwan nonon da zai ba shi gamsuwar da zai zama lafiyayye, wannan abu zai iya taɓa lafiyarsa. To nan ma musulunci ya ba ta dama, tunda dai ita ce source, daga ita ne za a tsotsa ɗin a yi. To saboda haka an ba ta dama sai ta sha, shikenan bayan sallah sai ta rama. Har wa yau dai duka dai abun Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana ƙarƙashin wannan ayar cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Haka na kuma nau'ika na mata akwai masu jinin haila. To su ma wannan jini na al'ada da ya zo shi ma akwai abubuwa da malamai suka ajiye na fiƙihu, ya danganta da lokacin da ya zo. In ya zo lokaci kaza azumi kaza za ta rama, idan lokaci kaza ya ɗauke ga yanda za ta yi. Saboda ya danganta daga lokacin farawa. Za ta iya farawa tana ta ɗau azumi tiryan tiryan tiryan, saura minti 5 rana ta faɗi sai kuma jini ya zo mata. Ko kuma a'a tana ta yin jinin, tana ta yin jinin, amma dab da alfijir zai keto da minti 5 sai kuma ta ga alamar babu, amma ba za ta iya yin wanka ta dawo aikin ibada ba sai lokacin da alfijir ya keto. To malamai duk sun ajiye waɗannan ka'idojin. Saboda haka abin da ya rage tunda babu lokaci shine duk abin da ya taso wa mutum to sai ya nemi malami a kusa da shi wanda ya san na Allah ne kuma malami ne masani, sai ya nemi fatawa a gurin shi. Domin fatawoyi kamar yadda nake faɗa suna ta samun a wannan zamani sai ka ce kamar ci gaba ko, amma ci baya ne. Domin galiban mu nan wannan nahiyar mun takaitu ne da mazhaba irin ta malikiya galiban. To amma dai kuma wasu ana samu suna haurowa da wasu fatawoyi waɗanda ba ka ce da su ba haka ba ne ba bisa nasoshi da suke dogaro da shi. Amma dai muna ba da shawara mutum ya dinga takaituwa da abin da zai zama cewar malikiya ce wannan a cikin fatawoyi, wannan zai fi haɗa kan al'umma guri guda, kuma sannan kowa ya ji cewar ba a samu an wautan masa da hankali ba. Domin wani yana ji ya ji fatawa a nan ya ji fatawa a can sai ya rasa wacce ce abin ɗauka. Da malamai za su haƙura abin nan su tsaye da hankalinsu guri ɗaya, su gaya maka in kai karatunka ya zo gurin a makaranta sai a maka bayani wannan malikiya ce, wannan kaza ce, wannan kaza ce, amma ana amfani da malikiya. Amma wajen fatawa ka je wajen makarantar malam wani ya ce da kai abu kaza halak ne, ka je makarantar malam wani ya ce da kai abu, to ina ake so a kai al'umma? Saboda haka shi yasa nake magana akan cewar a samu malamai na Allah.
Kuma wanda za su zama cewar masana ne su dinga ba da fatawa. Bisa wannan ne muke ƙara yin jinjina da kuma godiya ga ita wannan tasha ta Tauraruwa. Ubangiji Allah ya ƙara haɓaka ta, wannan suna nata yi tajalli a kanta, ta zama tauraruwar, ta zama cewar duk inda aka ɗaga kai a sama ita za a kalla. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya taimaki shugabanninta da kuma mataimakan shugabannin waɗanda suke yawo ko ina suke ɗauko abubuwa na alkhairi irin wannan. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kai fata mizani, Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkanin al'umma gabaki ɗaya muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Wannan ibada Allah ya sa mu ci ta wannan jarrabawa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karɓi dukkanin ibadunmu da kuma addu'o'inmu. Abubuwan da suke damun wannan ƙasa, Ubangiji Allah ka yi mana maganinsu. Ubangiji Allah ka taimaki shugabanninmu akan alkhairi. Abin duk da suka ɗora hannunsu wanda ba daidai ba, Ubangiji ka dawo da hannayensu zuwa ga daidai ɗin. Ubangiji muna roƙonka, duk inda musulunci yake cikin garari, Ubangiji Allah ka bashi mafita. Allah ka ba mu kuɓuta ga baki ɗaya saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.